Abin da ƙosai ya ba da gudunmuwa a Nijar ta huce misali a gare mu kuma ga gwamnati mai ci na yanzu ma. Mu dai sai dai mu ce Allah saka mai da alheri, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, Allah sa kwanciya hutawa. Kuma Allah ya ba mu da mu da iyalin shi gabaki ɗaya haƙuri. Abin da za mu ci gaba da yi kurin sai addu'a. Na taɓa kwana 2 da ni da ƙosai da Hassan Danja wanda ba mu yi barci ba, muna tsare-tsaren yadda za a yi waƙa. Waƙa ta fari da muka hudo wannan Bakandamiya wanda ta hudo RDR Canji, wato tare da su muka tsaida ta, ba mu yi barci. Sannan muka shiga muka yi ta biyu, ita ma wannan ba mu yi barci ba, kuma suka amsu. Kuma daga nan jam'iyyarmu ta kama ƙarfi shiga dangantaka cikin gwagwarmayar siyasa. Sunana Isaka Manzo, tsohon ɗan majalisa ne da sunan wannan jam'iyyar RDR Canji.
Ga ka Katsina, me ya kawo ka Katsina?
To, abin da ya kawo mu Katsina, musamman dai tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman shi ne ya umarce mu mu zo mu yi ta'aziyya da iyalin marigayi Ƙosan Waƙa da iyalin shi da abokan shi na arziki da duka 'yan uwa. Saboda rasuwar tsohon ga Ƙosan Waƙa ta shahe mu.
To, ta wace hanya ta
Musamman abin da ya kawo mu.
To, kamar wace irin gudunmawa ya bayar a Nijar ta harkar waƙar shi misali?
To, ai cewa ga abin da ya ba da, ni ina ji kamar za a rago ne. Abin da ƙosai ya ba da gudunmawa a Nijar ta huce misali a gare mu kuma ga gwamnati mai ci na yanzu ma. Mu dai sai dai mu ce Allah saka mai da alheri, Allah Ubangiji ya rahamshe shi, Allah sa kwanciya hutawa. Kuma Allah ya ba mu da mu da iyalin shi gabaki ɗaya haƙuri. Abin da za mu ci gaba da yi kurin sai addu'a.
To, akwai wasu abubuwa da wanda kuke tunawa da shi musamman fannin sana'a ta waƙa ko a nan jamhuriyar Nijar, ganin yayi waƙoƙi na bidiyo, ana ganin shi yana waƙoƙin shugabanni, musamman ma wanda ya jamhuriyar Nijar, shugabannin ku?
To, ni dai da kake ganin nan ga musamman na taɓa kwana 2 da ni da ƙosai da Hassan Danja wanda ba mu yi barci ba, muna tsare-tsaren yadda za a yi waƙa. Waƙa ta fari da muka hudo wannan Bakandamiya wanda ta hudo RDR Canji, wato tare da su muka tsaida ta, ba mu yi barci. Sannan muka shiga muka yi ta biyu, ita ma wannan ba mu yi barci ba, kuma suka amsu. Kuma daga nan jam'iyyarmu ta kama ƙarfi shiga dangantaka cikin gwagwarmayar siyasa. Wato mu ƙosai abin da ya mana wato bai da misali. Daidai kamar yadda na faɗi, sai dai Allah saka mai da alheri.
To, ganin kun gana da ƙungiyar 'yan Nijar mazauna nan jihar Katsina, an tattauna, an ba su shawarwari zaman lafiya, haɗin kai da Najeriya da jamhuriyar Nijar. Akwai ƙarin bayani za ka mana?
Bon, ƙarin bayanin da zan yi shine wallahi mun ji daɗin da muka tardo wannan tsari na 'yan Nijar a nan Katsina. Mun ji daɗi matuƙa kuma mun yi musu godiya. Allah saka musu da alheri. Saboda da muka biyo ta kansu, abin da ya kamu mun yi shi cikin ɗan lokaci kaɗan, kuma an yi shi cikin fahimtar juna da fa'ida. Wato inda faɗawa muka yi haka nan, babu inda za mu dawa. Da ina ji abin lalle za mu aikata shi, amma fitat ba dangance da yanda ya afku ba. Mu sai dai mu ce Allah saka musu da alheri, kuma muna ƙara jinjina musu ƙarfin gwiwa wannan ƙungiya su ƙarfafa ta.
Ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Nijar mazauna Najeriya nan jihar Katsina?
To, ƙarshe saƙona shine a kiyaye dokokin ƙasa. Shi in ka shigo ƙasar wani, in dai kana son ka zamna lahiya, to ka bi dokokin da adda kwai cikin ƙasa. Ka a shiga wata rigima. Mu dai 'yan Nijar, ba ma nan Nijeriya ba da take maƙwabcikin, Da wuya za ka samu hannun ɗan Nijar a cikin wani abu na asha. Don kuma muna kiran 'yan uwanmu da suke zamna a nan su kiyaye wannan tarbiyyar. Eh,